Ku kiyaye 'ya'yanku. Kuma duk wanda kaga yana da tsaro akan iyalinsa yana sa ido, ka daina zarginsa. Duk wanda ya san me ake ciki a wannan zamanin, wallahi ba zai wasa da iyalinsa ba. Kuma duk muninta, kar ka ɗauka wai matarka wai a'a kai kana ganin ta gaje gaje ne. A'a, likulli saqitatin laqita. Kowane abun tsuntuwa da ya faɗi akwai mai tsintansa ai. Shedan ne sai zayyana musu. Kuma yaya za ka gane in matar aure tana zina? Baka da wata hanya. Kuma rashin tsoron Allah ne akwai shi. Kuma mun ba su dama. Suna da zabga-zabga manya-manyan wayoyi a tattare da suna iya magana da kowa. Matarka tana iya communicating da kowa. Kowa yana iya magana da ita, ba wanda ba ya iya magana da ita. Dan ba kafa mata wata doka ba. Kai dan zamani ne ka ce a bata yanci, a bata hurriya, freedom. So wannan bawan Allah matar aure ne ta kira shi ta yaudare shi. To kenan masu aure sai su kula da iyalinsu. Duk inda matarka za ta je, inda hali goya ta a mota, ɗauke ta ka kai ta. Sa ta a gaban mota, kuna hira kuna tafiya. Ƙarfe minti nawa za ki fito? A yau minti a ba wani mai, ku je ku gaisa kawai ku dawo, ba wani matsala ai. Wallahi ba takurawa. In za ka jira ta, kwantar da kujera ka jira ta, ba laifi a ce ma direba ne an faɗa ɗin sai me. In na ga dama zan ba ku labarin mutumin da shi da kan nasa ya kai matar tasa, don ka san halin da ake ciki. Da kansa ya kai matar tasa wani gida, ya tafi ya je ya dawo, ta ba shi awa 2 awa 3.
Akwai abubuwa da suke faruwa a kwanan nan yanzu, abin da ake yi yawanci mutane wasu musamman wanda suke da ɗan hali, idan an yi mutuwa sai malaman bid'a sai su zo su karɓi kuɗinka, a ce wai ka ba da 10,000 ko 20,000, ha babba ha ƙarami dai, wai za a yi wa ƙabarinka aiki, wai kuɗin aikin ƙabari. So ya kamata a kiyaye, babu wani abun da shari'a ta yadda da shi na waɗannan ayyuka da suke zuwa suke yi, da na zahiri da na fili da na ɓoye. Akwai aikin zahiri, saka tayal da yin filasta ko, akwai kuma na baɗini da suke yi da ba mu san shi ba. So dukkansu gaba ɗaya bid'a ne, ba addini ba ne. So ya kamata mutane su kiyaye, kar wani ya zo ya damfare ka a banza, ga zafin mutuwa ga asarar kuɗi. Allah kiyaye mu. Akwai jawabai da zan yi a ƙarshe insha Allah ta'ala bayan mun rage yan tambayoyin da suke gabanmu. Wani ya ce me fassarar lahab? Sai yasla naran zata lahab ko kuma abi lahab. Abin da ake nufi lahab abu mai horuwa, abu mai ruruwa, shi yasa ya fassara a cikin aya ɗin. Wallahu alam. Wani bawan Allah ɗalibi ne cikin ɗalibanmu a nan, ya samu immigration, ya aiko yana sanar da ku a taya shi addu'a, ya dace yanzu za su shiga training, a yi masa addu'a. Kuma shi ɗalibin wannan gurin karatu ne shekaru da dama. So muna maka addu'a, Allah tabaraka ta'ala ya baka ikon taimakon addininka a cikin wannan aiki. Allah ya raba ka da cin ƙamama da son zuciya. Wannan ya ce, do Allah malam ina maka addu'a Allah ya baka nisan kwana mai amfani. Muna roƙon addu'arka da ta ‘yan uwa ga baki ɗaya. Ya ce ɗan uwana ya ɓata yau kwana 3 baya nan. Allah ya bayyana shi. Allah ya bayyana shi. Wannan bawan Allah shi ma ya yi addu'a, ya ce Allah ba da lafiya da nisan kwana, ya kare ka daga mahassada. Ya ce muna roƙon addu'arka da ta ‘yan uwa kan yaro na da ƙanwarsa. Ya ce wallahi yaron baya jin magana, kuma abin yana damunsa ƙwarai da gaske. Ya ce duk abin da uba ya kamata ya yi wa ɗansa ya yi, so amma abin ya gagara, yaron ya fanɗare. So yake neman a taimaka masa da addu'a, Allah ya dawo masa da shi kan hanya. Allah ya shirya mana 'ya'yanmu gaba ɗaya. Wannan ya ce ya halatta mutum ya sayi kayan abinci lokacin da yake da arha ya ajiye, idan lokacin tsada ya yi ya sayar. Ya danganta. Ɗan ƙaramin sayan kayan abinci ba haramun ba ne. Sai barkono ka ajiye, ka sai wake ka ajiye, dawa ko masara ka ajiye, in ya yi daraja ka sayar. Wannan ba shine aka hana ba.
Manya-manyan 'yan kasuwa da suke sayewa na ƙasar ko na jihar ko na shiyar gaba ɗaya, su yi manya-manyan su to wanda in sun saye shi kasuwar kayan zai yi ƙasa, sayansu zai sa abin ya yi ƙasa a kasuwa. In sun fito da shi kuma an san sun fito da shi, wannan shine hoarding ɗin da aka haramta. Amma dan mutum ya saya, ya sayi riɗi ya ajiye, ya sayi tattasai ko ya sayi, ko da ke abin da aka hana ma ainihin abinci aka hana, kamar shinkafa ko dawa ko gero shi aka hana. Amma wani riɗi, wani tattasai, duk wannan ba laifi ba ne don mutum ya ajiye shi ko ya kai nawa ne. So hoarding ɗin da aka hana, wanda mutum zai siya na kasuwanni gaba ɗaya ya je ya ɓoye shi don niyyar ya yi tsada, ya tsawwala farashi ya sayar kuma dole a siya. Allah ga nan mun sha yin bayani. Wani yake cewa akram kallahu, yayin da mutum yake mu'amala da kiristoci, da Allah in ya zo wurin su zai musu sallama, to dan me za ka yi musu sallama? Dan me? Ka yi musu da'awa mana. Ya za ka yi musu sallama? Zance mafi inganci ba za ka musu sallama ba. Shin tsarkin dutse ya shafi maza ne kaɗai ko har da mata? Daman tsarkin dutse ai tsarki ne na ba haya ake yi. Tsarkin dutse na ba haya ne ake, ba na fitsari ba ne. So kaga tunda na ba haya ne kowa da kowa zai iya yi. Amma malamai sun faɗa cewa a yi ƙoƙari a kiyaye, a san da wane foge za a yi amfani. Mutum zai iya yin azumin nafila duk sati sau ɗaya, kuma ba Litinin ba, ba Alhamis ba. To yana da kyau da ya nemi Litinin ɗin ko Alhamis don ya raya sunna. Amma kowace rana ya yi azuminsa ya yi. Amma dai in wanda annabi ne yake yi duk sati, Litinin Alhamis ne, sai kuma siyamu Dawuda. So ka zaɓi ranar da annabi yake ka yi zai fi kyau don ka dace da sunna. Sai dai kuma in ya ci karo da watakila lokacin aikinka ko kana zuwa aiki kana wahala, akwai kuma wani kwanan da kana hutu a cikinsa za ka iya yi ba laifi. Malam, me hukuncin mutumin da yake tafi ya bar matarsa baya bata komai, kuma so yake yi ta dafa ya dawo ya ci? Wannan mugu ne, bai da kirki, maƙetacin mutum ne, ya aikata haramun, ba daidai ba ne. Ko akuya ce ka ajiye ta baka bata komai ba, ai ka zalunce ta, ballantana ɗan adam. Irin wannan ɗabi'a da mutane suke na rashin mutunci, ya kamata su ji tsoron Allah. Za ka haifi ya fa ta faɗa hannun wani. Allah ya kiyaye mu. Wannan yake cewa wai yakan ji wani lokacin kamar mazi ya fito masa, amma in ya duba sai ya ga kamar babu. To shikenan ai. In akwai, akwai hukunci, in babu, ba hukunci. Kai sallar ka haka. In kana da waswasi ne ka rinka yayyafa ruwa a wandon ka kawai ka huta. Me ake nufi da idza ataytumus salata fa alaikum bis sakinati wal waqar wa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fatimmu? Mun sha yin bayanin wannan hadisin. Idan kun zo yin sallah, ku zo a nitse, ba a son gaggawa a sallah. Abinda kuka riska ku sallata, abinda ya wuce muku ku cikata. Annabi ya ce a cikata. Hadisi yana koyar da nutsuwa in za a zo sallah, a kwantar da hankali, a daina zuwa da gudu radadadadadada dan kada a rasa raka'a. Wannan ya saba wa sunna. To sannan ya nuna mana yadda ake cika sallah. Cikawa ake ba ramawa ake ba, shi ma mun sha yin bayani. In an ce ka cika, kaga ka samu raka'a biyu na ƙarshe a isha'i, yaya cikawa yake? Raka'a biyu zaka kawo babu sura kenan, shine cikawa. Ka a ɓoye, kamar yadda sallar da ka samu da liman ita ce farko, kai taka shine na ƙarshe, shine ma'anar hadisin. Ya halatta mutum ya fitsari a tsaye? Wai ya ji ana cewa bai halatta ba yin fitsari a tsaye. Fitsari a tsaye ya halatta, ba haramun ba ne fitsari a tsaye. Ko abin da mutum zai yi, inda zai fitsari a tsaye ya kula ba wani wanda yake fuskanto shi ta yadda zai ga al'aurarsa. Abu na biyu, kada ya yi a wurin da in yana yin fitsarin yana fallatso mai, yana ɓata masa wando, yana ɓata mai ƙafa.
Abu na uku, ya kasance ya iya cire wandonsa sosai yadda zai iya yin fitsarin a tsaye. So inda ya samu close wuri sai a tsaye, aryah ya ma fi sauƙi, fitsarin ya fi fitowa kuma. Manzon Allah ma ya yi fitsari a tsaye sallallahu alaihi wasallama. Hadisin Bukhari, ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam subatata qaumin fabala qa'ima. Manzon Allah ya zo ya tarar da jujin wasu mutane, juji ne, bola ne, sai ya fitsari a tsaye. So ba laifi ba ne a ban ɗakin ka in ka yi abin fitsarin nan, ana sai da abin fitsari wannan ɗin da ake fitsari a tsaye, in ka yi a tsaye babu laifi. Ba kowa a ban ɗakin, kai ɗaya ne, ba wanda ya ce dole sai ka tsuguna, babu wani nasi a kai. Ina fata ana fahimta. Amma dai ka kiyaye kar ka yi inda wani zai ganka ko kuma ya ɓata ma jiki. Wannan ya ce ya niyyar wankan janaba, bayan ya shiga ban ɗaki sai ya manta bai yi alwala a ba, to ya zai? Shi kenan, tunda baka yi da niyyar alwala ba, amma dai in dai ka yi wankan janaban ka wanke jikinka gabaki ɗaya, to janaba babban kari ne kuma ta haɗe da ƙaramin kari shine alwala. So za ka iya yin sallarka a haka a bisa ƙauli daga cikin maganganun malamai. Wasu kuma suna cewa lalle sai ka jaddada alwalan nan saboda innamal a'malu binniyati. Waɗancan hujjar shine in an ce janaba ba ka wanke jikinka gaba ɗaya ba, ba har gaɓoɓin alwalan ka wanke ba, kuma ba babban kari ba ne shi janaba, alwala kuma ƙaramin kari ne. To alhadathul asghar yandariju ta alhadathul akbar, ƙaramin kari yana narkewa a cikin babba, ko ba ka ba ne? Wannan yake cewa assalamu alaikum, ya ake yin tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa da ayyukan alkhairi? Shine yanzu zaka yi addu'a sai ka ce ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Shakur, ya Halim, sai ka roki Allah. Wannan shine ka yi tawassuli da sunan nikinsa da sifofinsa. Idan rahama kake nema kai ta kiran ya Rahmanu, sifarsa ne mai rahama, sunansa ne Ar-Rahmanu. Idan buɗi kake nema ka rinka ya Fattahu, ya Fattahu, sufan sunansa ne Al-Fattahu, sifansa ne mai buɗi. In ilimi kake nema ya Alimu allimni, to haka ake yi. Ayyukan alkhairi, kayi sallar nafila ko kayi karatun alkur'ani da daddare ba wanda ya sani, sai kai tawassuli da shi ka ce Allah dan wannan ka biya buƙata. A ka biya wani yaro kuɗin makaranta ne, miskini ne, maraya ne, sai kai tawassuli da shi ka ce Allah ka biya mun buƙata. A ka ba da taimako ne a masallaci, sai kai tawassuli da shi ka ce Allah biya ma. Ya ce Allah kai ka gida lafiya, Allah kare ka daga sharrin makiya da mahasada, amin. Ya ce kuma malam ina son ka dan Allah ka yi min addu'a ni ma Allah ya so ni. To ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi, Allah ya so ka kamar yadda ka kaunace ni, ma Allah ya kaunace ka. Manzo Allah ya ce idan kana kaunan mutum ka gaya masa kana kaunarsa, kana son mutum ka ce ina son ka saboda Allah. To shi kuma abin da zai ce sai ce Allah ya so ka kamar yadda ka so ni. Wai me hukuncin mutumin da shi a 'ya'yansa an zo haihuwa ya fi son maza akan mata? Kuma wai masanin Qur'ani ne. To ba za ka iya hana shi abin da yake so ba. Ra'ayi ba a hana ka ba. Dole ka ji cewa ba laifi ban dan kayi addu'a Allah baka 'ya'ya maza, kuma a ranka ka ji cewa ka fi son 'ya'ya maza akan 'ya'ya mata. Wataƙila yana da uzurorinsa, amma ya kyamaci 'ya'ya mata saboda shi ya fi son maza, to wannan nan laifin yake zuwa. Ko ya kyamaci matarsa saboda tana haifa masa 'ya'ya mata, nan laifin yake zuwa. Ko kuma ya yi ta hantarar 'ya'ya mata, kullum an yi magana 'ya'ya mata yana suka, to wannan nan laifin yake zuwa. Amma a ra'ayi mutum zai iya ra'ayinsa, ya ji a ransa ko ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. Amma dai alheri ake nema, dan annabi ma Allah ya bashi 'ya'ya mata. Kuma bincike ya nuna yawa yawan 'ya'ya mata ma sun fi jin kai da tausayi. Wallahi zafin kai da ciwon kai 'ya'ya maza sun fi, amma 'ya'ya mata in Allah ya sa an dace to akwai sauƙin sha'ani ƙwarai da gaske. Kuma sun fi tausaya wa iyayensu bayan sun tsufa. Yanzu mace za ga ta yi aure Kullum lokaci tana so ta zo ta gaida ubanta, ta gaida uwarta, ta ɗan yi ɗan zigege, ta ɗan taho da wani abu haka da za ta kawo wa uwarta, ɗan omo, ɗan sabulu. Amma wallahi yaro, in gaya maka, kana rabuwa da shi, yaro yana shiga university ya kama gabansa kenan. Musamman Allah ya jarrabe ka baka da kuɗi, to baya harka da kai. Ƙwarai kuwa, musamman Allah ya sa ya buɗe ido ya fara samun wani abu, ba ruwan shi da ubansa. Suna nan ga sunan a fili, yana gani ya girma yanzu yana iya rayuwa on his own. Amma yarinyar ka budurwa ko ƙarama ta isa ta ce ba ta yi da kai. Ko ta je gidan aure ta dawo, ko mai maiƙo ta samu ta aura, so take ta samu maiƙon ta kawo. Amma shi yaro namiji idan ya je aure ya samu matarsa suka tare a can, yana jin daɗinsa, wallahi sai ka ci sa'a ya rinƙa zuwa na gaishe ka. Haka yake faruwa. Sai kaɗan wanda Allah ya musu rabauta suka samu tarbiyya mai kyau suke tausayin iyayensu, suke yi da iyayensu. Amma wani wallahi al'azimu nake gaya ma, tab, Allah ya sauwaƙe. Ubansa, ina ruwansa da ubansa? Ba ruwansa da shi. Idan Allah ya sauwaƙe. Malam, dan Allah menene hukuncin mace ta sa hijabi da niƙabi da safar hannu da ta ƙafa macin kala? Hijabi, niƙabi, safar hannu da ƙafa duk macin kala. Saboda kasancewa ana son hijabi ne don a rufe ado, kuma wannan zai zama kamar wani adon ne. In ta rufe jikinta gaba ki ɗaya, shari'a kuwa bata ce don saboda za ta rufe ado ta je ta sa jan niƙabi, ta sa baƙin hijabi, ta sa farin takalmi, ta sa kaza ba. A'a, ya halatta ta kyautata jikinta. Ai ta rufe ko? Ta rufe fuskarta ba a gani, ta rufe jikinta ba a gani, so ba haramun ba ne idan ta saka. Kada a tsananta abin da shari'a bata tsananta ba. Dai hijabin nasu akwai wanda suke sa masa rumi suna kwalliya da ado da shi. Kuma niƙabin akwai wanda ake na fitina, sai ga mace ta gyara idan haka, ya ɗan fito haka, yayi wani ziza ziza haka haka. To wannan akwai fitina a ciki. Tana ƙyallar kai, ta rufe idanta amma tana ƙyallara maka ido gau tana kallon ka. Wannan ba daidai ba ne ba. Akwai wanda suke ado da niƙabin ai. So maganin shi wannan, akwai wanda ƙyallen nan da ake rufewa takunkumin nan sai a sako shi gaba ɗaya. Ya zama ko da akwai wancan wanda ya bayyana idan, to sai kuma a mai a sauke wani a rufe shi don kar a gama fuskar gaba ki ɗaya. Allah ya kiyaye mu. Wai wani mataki mai gida zai bi don samun ƙarfin zuciya akan iyalinsa, kada ya zama mai tsoron matarsa? A to yanzu wannan fatawar malam me zan ce ni? Kai, ina ganin ai ɗabi'a ce ko? To ita matar da me zaka ji tsoronta? Saboda me zaka ji tsoronta? Saboda ta fi ka ƙarfi? In za ku yi kokawa za ta ɗaga ka sama ta buga ka ne? Saboda ta fi ka kuɗi? To me yake jawo mutum ya ji tsoron matarsa? Ku gaya mu. Rashin gaskiya? To ka zama mai gaskiya. Ka ji amsa ɗaya ta fito. Ka zama mai gaskiya akan iyalinka, ba za ka ji tsoronta ba. To sai me kuma? Tauye haƙƙi. To ka zama mai cika mata hakkinta, to ba za ka ji tsoronta ba. Wani kuma yana cika hakkin amma mugun tsoronta yake ji. Rauni ne, rauni ne. Haka ɗabi'a ce, wani haka yake, sai a yi haƙuri a ƙyale shi kawai. Ya je ta nukurkushe shi sai yadda abin da Allah ya kuma. Akwai so ko? To so kake mu ce ya daina santa? To ai fari ba shine kyau, kai da yake dai awon igiya ne, ba ma auren ne da kai ba. Shi yasa ai fari ba shine kyau ba ai. Ai fari ba shine kyau ba ai. Dan kaji an ce faran mace, faran, a ce akwai faran mace kuma ugly ce, ba ta da kyau. Yawwa, kai yaro ne baka san ma me aka ke ciki ba. Wannan ya ce yana da 'yan kuɗaɗensa da yake bin bashi, a taya shi da addu'a. Allah ya fitan maka. Sallar walaha yake so a mai bayani ya ake.